Rundunar sojan ƙasar nan ta tabbatar da faruwar wani haɗarin jiragenta biyu a tsaunukan unguwar Katamfe da ke birnin tarayya Abuja a yau Juma'a 28 ga watan Satumba shekara ta 2018 da misalin ƙarfe 11:30 na safe. Jiragen sojan dai sun yi haɗarin sakamakon gugar juna da suka yi a yayin wani atisaye da suke yi na shirye-shiryen bukukuwan ranar samun 'yancin kan ƙasar nan wanda za a yi ranar Litinin mai zuwa idan Allah ya kai mu. Cikin jiragen uku da ke tafiya a jere, ɗaya ya kama da wuta inda ya faɗo a tsaunukan Katamfe. Sai dai kafin jirgin ya faɗo, ɗaya daga cikin mutanen da ke cikinsa ya duro da lemar sauka daga jirgin inda ya kama da wuta. Waɗanda suka shaida faruwar al'amarin sun ce sun ga mutane biyu da suka faɗo daga cikin jirgin, a yayin da ita kuma rundunar sojan sama ta fitar da wata sanarwa cewa babu wanda ya rasa ransa a haɗarin, amma za su sanar da ƙarin bayani a nan gaba. Tun a makon jiya ne dai jiragen sojojin suka fara wani gwajin atisaye a sararin samaniyar babban birnin tarayya Abuja kafin lokacin bikin ranar samun 'yancin ƙasar nan wanda za a yi ranar Litinin mai zuwa idan Allah ya kai mu. Tun ranar 17 ga watan Satumba na bana rundunar sojin saman ta ƙasar nan ta fitar da wata sanarwa a shafinta na Twitter cewa za ta yi wani atisaye cikin shirye-shiryen bikin ranar samun 'yancin kan ƙasar nan na bana, inda jiragen rundunar za su riƙa shawagi ƙasa-ƙasa har ya zuwa ranar 2 ga watan Oktoba na bana, inda rundunar ta buƙaci mutane da su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum kamar yadda suka saba ba tare da tsorata ba. Tsaunukan na Katamfa dai suna kan babbar hanyar fita daga birnin tarayya Abuja da aka fi sani da Kubwa Expressway.